من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Silatul Arham, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam fi daw'il kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum, muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara kaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Dukkan abin da ke cikin wannan littafi na umarni, ni da ku Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Dukkan abin da ke ciki na hani da tsoratarwa, ni da ku Allah ya ba mu ikon hannuwa da kuma nisantarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 12 a wannan littafi na Silatul Arham insha Allah. Muna nawa ga wata yau? 29, ba a kai 30 ga wata ba? Yau yaushe ne ne? Yau Lahadi ne ko Litinin ne? Idan muna son a zauna lafiya da Malam Bahaushe sai mu ce Lahadi, in kuma ba haka ba sai mu ce yau Litinin ne. Yau da ran yaushe ne ne? A ka'ida a shari'a, a yanzu a wace rana muke magana? To, ashe kun fahimta. Amma dai saboda al'ada da sabo, in aka ce ranar Lahadi din ba a yi laifi ba, saboda yawanci bisa ga al'ada haka ta nuna. Amma a shari'a dare shi yake riga wuni zuwa, sai an yi daren tukunna wunin ya zo daga baya. Mun sha magana mai tsawo akan wannan matsala din, ba sai na maimaita ba a yau. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Za mu tashi a darasi na 12 a littafin Silatul Arham insha Allah. Daidai kan wace matsala za a tashi? Daidai kan matsala ta 19 a cikin wannan littafi da ke bayani akan Silatul Arham min aujabil wajibat wa a'zami ta'at. Wato sadar da zumunci iya daga cikin wajiban wajibabbun ayyuka. Wato a cikin wajiban ma akwai wajiban wajibai. Mafhum? Tayyib. Wa a'zami ta'at kuma iya cikin mafi girman biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka na daga cikin wajiban wajibai, sannan iya daga cikin kuma mafi girman yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai wallafa wannan littafi Allah ya masa rahama ya ce: afdalus sadaqa ma yu'ta al-aqarib. Mafi falalan sadaka idan za ka yi ta nafila ba ta farilla ba, ita ce sadakar da ka ba wa mafi kusanci da kai, yan uwanka na jini. A sadaka ta farilla kamar zakka.
Wanda ba su da alaka da kai na jini, a magana mafi inganci sun fi haƙƙi a cikinta. Amma a sadaka ta nafila da za ka yi da kyautatawa, wannan kuma 'yan uwanka na jini sun fi haƙƙi akan waɗanda suke nesa da kai. Wannan shine adalcin Musulunci. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Addini ya ba wa kowa haƙƙinsa. Idan yau ka cire zakka, gabanin ka cire 'yan uwanka na jini, ana so ka fara cire waɗanda suke ba su da alaka na jini da kai. 'Yan uwanka na jini akwai masu cin zakka, amma wanda suke bare sun fi su haƙƙi. Na'am, amma idan sadaka za ka yi ta nafila ko kyauta, to 'yan uwanka na jini sun fi haƙƙi akan bare, tare da cewa wanda suke baren su ma suna da haƙƙin a kyautata musu. Mafhum? Tayyib. Wali hadithi Salman bin Amir radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الصدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحم اثنتان: صدقة وصلة. Na ga ɗan kunnen nan ko akwai zafi da yawa. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 2581, daga hadisin Salman bin Amir radiyallahu anhu ya ce, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga Annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, inna sadaqata alal miskin sadaqatun. Lalle sadaka da zaka ba wa miskini tana da cikakken ladan sadaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato miskinin da bai da alaka na jini da kai, tana da cikakken ladan sadaka a wurin Allah ta'ala. Wa ala zi arrahim, amma idan ka ba wa mabukaci wanda ke da alakar jini da kai, dan uwanka, isnatani, to akwai darajoji guda biyu. Darajar farko sadakatun, ka samu cikakken ladan sadaka kamar yadda zaka ba wa miskinin da baka da alakan jini da shi. Na biyu kuma sai ce wasilatun, sannan akwai sadar da zumunci a cikinta. Kaga kenan an yi tarayya akan dukkaninsu biyu sadaka ne, amma ba wa ɗan uwanka na jini kuma akwai silatun, akwai ƙara sadar da zumunci a cikin wannan sadaka da ka bashi. Shi yasa idan muka duba da aka zo maganar zakka, ai ba a kira ƴan uwa a cikin zakka ba. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim, cikin Suratul Tauba aya ta 60. Allah ya kira categories guda takwas na mutanen da za a ba su zakka, amma a nan bai ce aqarib ba, bai kira makusanta ba. Amma a wasu wurare kuma sai ce a bawa makusanta. Malamai suka ce mafiya yawa inda aka ce a bawa makusanta ana maganan sadaka ce ta nafila, kaman wa ati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil wa la tubazzir tabdhira, ko fa ati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil dhalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah wa ulaika humul muflihun. Kaga a waɗannan ayoyi, aya ta farko cikin Suratul Isra ko aya ta nawa? Ta 26. Aya ta biyu cikin suratu me? Suratul Rum. Aya ta nawa? Aya ta 38. Jazakallahu khairan. Kaga muhallu shahid a cikin waɗannan ayoyi, Allah ya ce wa ati dhal qurba haqqahu, ku ba wa makusantan ku ƴan uwa na jini haƙƙinsu, shine kyautata musu da kuma yin sadaka ta nafila da kyauta da sadar da zumunci gwargwadon iyawanku, musamman a lokutan al'ada ta nuna muku muhimmancin taimakon juna ko shari'a ta karantar da ku, kamar lokacin sallar layya, lokacin yin azumi, lokacin yin sallar azumi, lokacin yin bukukuwan aure, lokacin haihuwa, lokacin rashin lafiya kuma ana da buƙata, ko lokacin sayan taki wa mutanen ƙauye. Waɗannan lokuta ne da yawanci mun saba bisa ga shari'a da al'ada ana kyautata wa juna gwargwadon yadda za a iya. Kaga sai a nan Allah ya ce ku ba wa me? Wa ati dal qurba haqqahu tukuna, sai ya ce wal miskin. Kaga a nan miskinin ba shine dan uwan ake magana ba, kuma wabna sabil. Kuma cikin Rum ya ce fa ati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil, sai dai zalika khairul lil ladina yuriduna wajha Allah. Yin haka fa shi yafi alkhairi ga duk mutumin da ke buƙatar samun yardar Allah, kyautata wa makusanta. Yace masu wannan siffa kuma su ne al muflihuna, lalle su ne masu rabautuwa. Ashe taimakawa na kusa da kai gwargwadon abun da Allah ya baka iya daga cikin siffar mutanen da za su rabauta duniya da lahira. Ni da ku, Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin masu rabautuwa duniya da lahira. Na'am. Wali hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu qal, sannan akwai hadithin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Abu Talhata akthar al-ansari bil Madinati malan min nakhlin. Abu Talha radiyallahu an Ya kasance akthar al-ansar bil Madina, wanda ya fi kowa a cikin garin Madina, malan, dukiya, min nakhlin, na dibino, dukiya ta dibino. A ka'ida an ce almal ana nufin dukiya. Ashe dukiya bai takaituwa akan kuɗi, hatta gona dukiya ce, amfanin gona dukiya ne, bishiyoyin da ake shukawa dukiya ne. Ai da ba mu gane haka ba sai yanzu da climate change ya zo ya ishi mutane, sai aka gane cewa dasa bishiyoyi da kaza da kaza iya da alkhairi. Amma mu ga hadisai da dama sun karantar da haka. Ka duba fafiyayyen halitta cewa yi idan akwai itaciya a hannunka za ka dasa, sai kuma ya zama za a kura tashin kiyama, kar ka fasa dasawa, ka dasa. Wa zai amfana da ita? Ana maganar tashin kiyama, amma duk da haka aka ce ka yi, duk da haka kar ka fasa. In yanzu za a yi kiyama kuma kana da ice za ka dasa, to dasa, kar ka fasa. Wannan ke bayyana mana yadda musulunci yake ba da muhimmanci ga waɗannan al'amura. Amma yanzu climate change ne yasa aka gane muhimmancin su, amma da ai rusa bishiyoyi ma sare su ake yi, sare su ake. Yanzu ne aka gane muhimmancin su. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka Abu al-Ansar, Abu Talha radiyallahu an, iya cikin wanda suka fi kowa dukiyar dibino a garin Madina. So daman ana maganan dibino a cikin ƙasar Saudi Arabia, har a yanzu ba inda ya kai garin Madina din. In ana maganan dibino sai a ce Madina, in ana maganan ruwan Zamzam sai a ce me? Makka. In ana maganan kifi sai a ce ina? Jidda. Shi yasa mai iya magana cewa wai ma ana indakum illa kaba'i at-tamr ala ahli al-Madina, aw kaba'i samak ala ahli Jidda, aw kaba'i Zamzam ala ahli Makka. Wato mai sai da dibino a garin Madina, in dai wa 'yan gari zai sayar, wato ya haɗu da aiki. Kamar mai tallar ruwan Zamzam ne a garin Makka wa 'yan Makka, ko mai sai da kifi a garin Jidda wa mutanen Jidda. Wato abinda ba ke cewa wai jamfa a Jos ko shine kamar wani abu ne da kake sayarwa a wurin da babu tsananin bukatarsa, wato kowa ya mallake shi iya gwargwado. Wa kana ahabba amwalihi ilaihi Bayruha. Mafi soyuwan dukiyar Abu Talha radiyallahu an a cikin bishiyoyin dibino da yake da shi shine gonarsa ta Bairuha. Iya da gona mai suna Bairuha. Bairuha asali suna ne da ake ishara zuwa ga lambu gare shi, suna da ake ishara zuwa ga me? Zuwa ga lambu, lambun da ake samun 'ya'yan itatuwa a ciki, ake samun rijiya ta ruwa da ake sha. So a duk dukiyar da ya mallaka, babu wanda ya kai wata gona mai suna Bairuha, ita ce tafi kowace daraja da ƙaunuwa a zuciyarsa radiyallahu an. Wa kanat mustaqbilatal masjid, kuma ta kasance wannan Bairuha din tana fiskantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato tana daura da masallacin, tana opposite da masallacin. In ka fito ga ƙofar masallaci, ita ce daura da wajen, opposite take. Kaga wannan ma isa ya kara mata daraja ai, a ce lambun ga shiga masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda zaka yi sallah a ninka maka lada ninkin baninki. Mafhum? Kuma ɗabi'a ce ai duk ta musulmi yana buƙatar zuwa garin Madina. Yana daga cikin addu'ar da za ka yi a wuri ka ji mutane sun amsa shine ka yi addu'ar zuwa Makka ko Madina ko hajji ko umra. Ya Allah, duk wanda bai taɓa aikin hajji ba, Allah kai shi. Duk wanda bai taɓa yin umra ba, Allah ka kai shi. Duk wanda bai taɓa zuwa Makka da Madina ba, Allah ta'ala ka kai shi. Wanda ya taɓa zuwa kuma, Allah ta'ala ka maimaita masa da imani. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyib. Manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi ya kasance yadkhuluha, yana shiga cikin wannan lambu din, wa yashrabu, yana shan, min ma'in, daga ruwa, fiha, a ciki, tayyibin, wanda yake mai daɗi. Akwai ruwa mai daɗi a ciki. Wannan kuma ke ƙara bayyana maka a cikin al'amura da Allah ta'ala ya halatta mana, za ka samu abu iri ɗaya ne amma wani ya fi wani daɗi. Yanzu ruwa ɗaya ne, amma sai ka samu a cikin ƙasa ɗaya ruwan waje kaza ya fi ruwan waje kaza ɗanɗano da daɗi a baki. Mafu tayyib. Kuma duka natural ruwa ne, Allah ne ya halitta, amma wani ya fi wani, kuma ba wani abu aka ƙara a ciki ba, haka yake. Ruwa sai ka sha shi ka ji bai daɗi matuƙa da gaske. Kuma in ka je ka sha ruwan wata ƙasa sai ka ji shi ma na daban ne. In ka je ka sha da wata ƙasa sai ka ji na daban ne, kuma duka ruwan ne, kuma haka Allah ya yi su. So a cikin gonar akwai ruwa wanda yake mai daɗi, in ji Anas bin Malik radiyallahu anhu. Shi yasa fiyayyen halitta in yayi sallah ya fito a masallaci, mun san yadda saharar Larabawa take, sai kaga zafin rana ya kai 50 degrees Celsius, kuma babu AC, fanka a lokacin, balle a samu AC. Kawai mafifici ake ɗauka a yi. In zafi yayi zafi, kawai sai a riƙa ɗan jika Sama wani kamar a saka wani abu mai kama da taburmar kaba, sai a jika ta, sai ruwan ya riƙa dan diga a kanku. Shine irin esin waɗancan zamaninnuka din. So fiyayyen halitta idan ya fito a masallaci, sai ya shiga wannan gona mai albarka din, sai ya sha ruwa a ciki. Sai Anas ya ce ruwan iya da daɗi. Kaga kenan wannan bai haramtarwa musulmi son abu mai daɗi da yake na halal ne, tunda fiyayyen halitta da kansa yakan shiga ya sha dan iya da daɗi. Ba wai imani ba ne Allah ya baka ruwa mai daɗi ka ce a'a, ba zan sha ba, ni ruwan kwari zan sha mai dauɗa. Saboda a ƙasar na akwai lokacin da mun ɗauka da ƙazanta da cin ƙazanta, an ɗauka wai takawa ne. Wallahi al'azim ba su da alaƙa da takawa. Ba inda addini ya ce ƙazanta ko shan ruwan dauɗa takawa ce. A'a, takawa kawai shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala. In kai wannan shine ka zo mai takawa. In ya ce kayi kai, in ya ce ka bari ka bari. Akwai inda Allah ya haramta maka sanya abu mai kyau? Ba inda ya haramta maka, matuƙar na halal ne. Akwai inda Allah ya haramta maka shan ruwa mai kyau? Babu shi. So da haka abin da takawa ke nufi ba shine takura kai ba. Abin da takawa ke nufi shine bin shari'a sau da kafa. Shine an ta'amal ta'ata Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruk ma'asiyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Wannan shine ma'anan takawa. Mafhum? Tayyib. Qala Anas, Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, falamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka da Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim, kullu ta'ami ko Suratu Ali Imran aya ta 92. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra, lan har abada, wallahi ba za ku samu albir. Menene albir? Tafsirin Ibnu Abbas da Ibnu Mas'ud da Mujahid ibn Jabr alaihim rahmatullah wa radiyallahu anhum, cikin tafsirin Baghawi ƙarƙashin wannan aya suka ce albirra shine ai aljannata, bi ma'ana lan tanalul jannata hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Bi ma'ana ba za ku taɓa samun aljanna ba har abada har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Dole sai mutum ya ciyar daga abin da yake so zai samu aljanna. Mafhum? Tayyib. Ba za ku taɓa samun aljanna ba kuma sai kun ciyar da abin da kuke so, sannan duk abin da kuka ciyar na halal Allah ya sani. Idan za ka ciyar sai ka ɓoye, idan ka ɓoye Allah ya sani. Magabata na ƙwarai sukan fifita aikin alkhairi a ɓoye ba a bayyana ba. Tsakaninka da Allahnka idan kai Allah ya sani. Lokaci ya lalace da ake son bayyana aikin alkhairi. Aiki na alkhairi an fi samun yardar Allah a cikin ɓoye aiki fiye da bayyana aiki. Muna da magabatan da sadaka idan za su yi a dare, wallahi alazim ba sa sani ma wanda suka ba wa sadakan ya sani, bare wani ya sani. Akwai magabaci mai suna Abul Hasan, mai arziki ne a garinsa, sai ya bari in shiga cikin wani hali na yunwa a dare sai ya buɗe gidansa ya riga ɗaukan buhun abinci yana yawo a dare dare, iya zuwa ta kan katanga yana jefawa talakawa a gidajensu, babu wanda ya sani. Sai ka fito da asuba sai ka samu an jefo maka buhun shinkafa ko abin da ya kama da haka gida. Aka rasa wa yake wannan a garin Madina. Suka yi suka yi su gane, kuma Allah bai bayyana musu ba. Sai a ranar da ya rasu washe gari sai aka ga a dare kowa ya tashi sai ya ga ba abinci a gidansa. Mabukata babu, sati ɗaya babu, wata ɗaya babu. Suka ce wallahi ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da an mata Abul Hasan. Ba mu rasa sadakar ɓoye ba sanda ya rasu, sai muka gane ashe duk wannan aikin alkhairin shi yake, ba mu sani ba. Kai da kake yake ba wa ma baka san yana yi ba, balle kuma ya ba wani labari. Shi yasa aiki na alkhairi mu riƙa juriya muna ɓoye shi, ba abun a bayyana ba ne. Allah da kai dan ya sani. Wani yana cikin buƙata, ka biya mar kuɗin makaranta, ka biya kuɗin asibiti, ka taimaka wani da kaza, duk abin da kai ka bar shi tsakaninka da Allahnka. Mu kuma idan aka mana alkhairi mu koyi juriyar appreciating alkhairi da kuma cewa wane shi ya mini, ina neman taimako, wane ya ɗauki kuɗi asibiti ne, nawa ne, iyali ba lafiya, sai baka 100,000. Kar ka bari shi sai ya ce shi ya baka, kai ka je ka ga yan uwanka, uwar gida ga abin da ya faru, wallahi wane ya ba mu 100,000 na asibiti, wane ɗanka ya zo gaishe ka, da Allah koyi wani addu'a, ai mahaifiyarka ba lafiya, shi ban 100,000 na biya lokaci kaza, wani shi yayi kaza. Mu idan aka mana alheri mu koyi ɗabi'ar appreciating da gaya wa na kusa da mu an mana. Amma kar mu zama kaman kaji, idan muka ci sai mu goge bakin mu, mu yi shiru bakin mu alaikum. Ba haka musulunci yake ba. Shi wanda ya ba a karantar da shi ya bayyana ba, amma mu da aka mana iya cikin babin godiya a tahadduth bi ni'matillah. Ni'imar da Allah ya maka dalilin wani shine ka bayyana ta. Kuma wannan shine irin ɗabi'un da muka koya wajen iyayenmu da kakanninmu. Ba sa rena aikin alkhairi, kuma in an musu ba sa ɓoyewa. Mahaifinkan aka masa alheri shekara 10 gabanin haihuwanka, sai an haife ka ka girma ya baka labari. Zai gaya maka lokacin da ya settling gari kaza, wane ya masa kaza, wane ya masa kaza, duk ka san su.
So haka da siffa ta mutane na ƙwarai, suna appreciating alkhairi, suna godiya, kuma suna gaya waɗanda ya dace a gaya cewa wane ya mun alkhairi na kaza. Mafhum? Tayyib. Lokacin da aka saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu aljanna ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Dukiyar da kake so sai ka bayar da ita, ba wai wanda baka so ba. A gidan kan an dafa abinci lafiyayye, gabanin yara su bata ake so ka yi sadaka. Amma in ka bari sai yara sun yi jagwalgwale da tuwon ko da shinkafa, wani ma ya sa majina, tukunna yaro ya zo yana na coci na coci, sai a ce to da Allah ku ba almajirai. Ba da haka ake neman yardar Allah ba. Ana samun yardar Allah ne a lokacin da kake sha'awan abun ka bayar. Mu gane fa, ba fa wai ka ba da abin da ka gama buƙata da shi ba, a'a, abin da kake so ka ɗauki wani ɓangare sai ka bayar a cikinsa. To da haka ake samun yardar Allah. Duba kissar Sa'ad bin Rabi'a da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Fa akha Rasulullah baina Sa'ad bin Rabi'a wa Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira daga Makka zuwa Madina. Da ya zo wajen Sa'ad bin Rabi'a, me ya gaya masa radiyallahu anhu? Ya ce, Abdurrahman bin Auf, ina da gida babba, zan raba gida na biyu, ka ɗauki ɗaya tunda kai ne aka ce in sauke ka. Ina da gona babba, mu je gonar, zan datsa ta gida biyu na baka rabi, riƙe guda rabi. Sannan ya ce yana da mata biyu, zai sake guda ɗaya, idan ta gama idda sai ka auri wacce ta kai so. Sai ce sai ka zaɓi wacce kake so a ciki. Kai ka je ta babbar magana, kai shi zai zaɓa. Shi yasa Bahaushe ya ce wai wata miyar ni kuma Isa na ce wata tafi ƙarfin makwabtan ba. Yana kammala, Abraham bin Auf radiyallahu anhu ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malik, lakin dullani ala suq. Allah ya albarka wa iyalanka da dukiyarka, amma ba na buƙata, nuna mun hanyar kasuwa, ni ma in je in nema yadda Allah ya baka zai bani. Ita aljanna akan neme ta in mun ciyar da abin da muke so ne. Shi yasa magabatan mu irin su Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, in ka yaba musu abu take sai su ɗauka su baka. Daga an ce masa dokin nan mai kyau ne, sai ya ce to in dai mai kyau ne sai mu ba da sadaka zafi sabilillah. Me dalili? Saboda lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abin da kuke so tukunna ku samu aljanna a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Qama Abu Talhata ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana saukar da ayar, sai Abu Talha ya miƙe, sai ya tafi wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Faqal, sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, Allah ta'ala yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allah bihi alim. Sai ya ce wa inna ahabba amwali ilayya Bayruha, mafi soyuwan dukiyata a duk duniya shine lambuna mai suna Bayruha, wanda fiyayyen halitta da kansa yana shiga ciki ya sha ruwa. Wa innaha sadaqatun lillah arju birraha wa dhukhraha inda Allah. Sai ce manzon Allah, ka karɓe ta a matsayin sadaka da na bayar zuwa ga Allah, ina fatan Allah ya bani nagartatta, shine Allah ya bani aljanna, sannan wa zukhraha, Allah ya ajiye mun ita a wurinsa zuwa lokacin da nake buƙata a lahira. Fa ba'aha ya Rasulullah haythu araka Allah. Sai ya ce ya manzon Allah, ina roƙon dan Allah ka sanya ta duk wurin da Allah ta'ala ya sa kaga shine maslaha, ga sunan na ba da ita, kai me kaga ya dace. In za ka bata haka ne kai, in za a sai da ita ne a gyara masallaci, bismillah, in za a sai da ita ne a yi sponsorin masu tafiya filin daga ko zuwa da'awa, manzon Allah kai abin da kaga dama, ni dai na bayar, amma hukuncin yaya za a yi da ita gare ka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce bakhin bakhin bakhin, shine kaman Bahaushe ya ce maka shine magana ta girmama kenan. In ka ji Bahaushe ya ce to shine wani tunani yake. To Laraba sai ce bakhin bakhin haka. Waɗannan expression ne da asali ba wai magana ba ne, amma kuma aka faɗa to ana mamakin abu ne. To shine abin ya bashi mamaki. Manzon Allah ya ce zalika malun rabih, zalika malun rabih, wannan dukiya lalle dukiya ce mai riba, dukiya mai albarka. Rabiha daga kamar a ce ka ci riba ne. Zalika malun rabih, wannan dukiya ce lalle da an ci ribarta. Me dalili? Saboda abin da ka bayar don Allah a lahira shine naka, abin da ka ci a duniya wannan kuma ƙarshen san ba ya sha ba shine ya kare a shadda. Sai manzo Allah ya ce wa qad sami'tu ma qulta, hakika na ji abin da ka fa'in fada, wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, amma ni ina ga ka sanya wannan din a cikin mai aqrabin, makusantanka, da na karɓa na yi aikin da na ga ya dace. Ina baka shawari Abu Talha, Ka ɗauke ta ka ba wa 'yan uwanka na jini a matsayin sadaka fi sabilillahi. Wannan shine muhallin shahid din. Kaga shi ya bar a ba wa bare ko ai wani abu, Annabi ya ce a'a, ba wa 'yan uwanka na kusa. Dan me? Ai ba zakka bace, sadakar nafila ne. To fara da makusantanka, su ne al-aqrabin. Faqala Abu Talha, sai Abu Talha radiyallahu anhu ya ce: "Af'alu ya Rasulullah, zan aikata haka ya manzon Allah." Faqasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammi. Sai Abu Talha ya raba gona tsakanin 'yan uwansa na jini da 'ya'yan baffaninsa da suka saura, saboda a lokacin su ne mafi kusanci gare shi rayayyu. Kana fara da makusantanka rayayyu ne wanda suka fi kowa kusanci da kai. In baffanka na nan, to haƙƙinsa ya fi na ɗansa. In kawunka na raye, haƙƙin kyautata masa ya fi na ɗansa. Mafhum? Tayyib. Idan babanka na raye, haƙƙin kyautatawa ya fi na kakanka ko da yana raye. Idan ɗanka na raye, haƙƙin kyautatawan ya fi na ɗansa. Amma lokacin da suka gushe kuma, sai haƙƙin ya koma kan waɗanda suke magadansu. Don haka sai ya sanya wannan tsakanin makusantansa da 'ya'yan baffanninsa, wato 'ya'yan baffansa kenan. Wa fi lafzin, a wani lafazi shi ma wanda yake muttafaqun alaihi, yana Bukhari, hadisi na 1461, sai ce faj'alaha fi Hassan bin Thabit, sai ba Hassan bin Thabit wa Ubay bin Ka'ab, da Ubay bin Ka'ab, wanda duka 'yan uwansa ne na jini, amma tsakaninsa da su kusan suna haɗuwa akan kaka na bakwai ne, kamar yadda Imamun Nawawi rahimahullah ya faɗa, akan kaka na bakwai suke haɗuwa. In mun duba cikin sharhansa na Sahih Muslim a littafi na 7, shafi na 91, ya ce akan kaka na bakwai ne. Wato abin da yake nuna maka shine waɗanda suke haɗuwa akan kaka na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu duk sun yi karanci. Iya wanda suka haɗu akan kaka na bakwai ya samu. Wannan ke bayyana duk inda nisan alaka ta kai, in dai na kusa da kai suka kauce, to waɗanda suke nesa da kai haƙƙinsu yana ƙarfi a kanka. Ai kaga kaka na bakwai ai nesa ne. Mu a yanzu ma saboda rashin kiyaye tarihin, wa ke kiyaye kakansa na bakwai tukunna gabanin a gano waye dan uwanka na bakwai din? Kakanka na bakwai mutum nawa ke tunawa? Mafiya yawa mutanen mu ƙoƙarin su, mai ƙoƙari mafiya yawa shine wanda ya tuna sunan kakan babansa, shine ya faɗi sunansa, sunan babansa, sunan kakansa, sai kuma kakan babansa. Kakan babansa, kakansa na nawa kenan? Na biyu ne. To wannan fa na bakwai ya tuna. Ya tuna na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, tukunna na bakwai. Yana cikin abin da aka cuce mu a wannan ɓangare na duniya da shine ba mu riƙe tarihin gidajenmu da asalinmu. Ina da ɗalibin da na karantar a Jami'atul Islamiyya a Madina. Ɗaya daga cikin ɗaliban muna tare da shi a mota lokaci yake ce mun daga zuriyar Imamu Ahmad bin Hanbal ne shi. Sai na ce, "Kana da isnadin?" Wallahi al'azim ina rufe baki na san da ya bani tun daga kansu zuwa babansu har kan Imamu Ahmad bin Hanbal. Take san da ya faɗa wane dan wane, wane dan wane, wane, san da ya je har kansa. Kana fa maganar kusan shekara 1200 tsakani. Na biyu akwai wanda yake zuriyar Abdurrahman bin Auf ne radiyallahu anhu, shi ma yana karatu a jami'a lokacin da karantar da shi. Shi ma kaman wasa an tambaye shi, san da ya bani isnadi da shajara, suna ce masa shajara, san da ya bani shajara tun daga kan gidansu har kan Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. To amma mu mun yi sakaci a wannan al'amarin. Wani yana nan kaka na uku ma ko na huɗu ya haɗa ku ba ku sani ba, ku da wani abu, wani ma anguwar ku ɗaya, anguwar ɗaya, amma babu wanda ya kiyaye. Kuma haka ake zaune kara zube, rikici haɗa ka da ɗan uwanka wanda ya ce ku yafe wa juna, amma kai baka sani ba, sai kama yaƙe shi, shi ma kuma yana ji da ƙarfi yana yaƙar ka. Wajibi ne mu ƙoƙarin farfado da wannan. Idan iyayenka suna raye ko kakanninka suna raye, ina baka shawari tun daga yau ko a waya ka fara reaching out to them, ka riƙa jin tarihinka. Waye baban baba? Na san wane ne sunan babanka, shi kuma me sunan babansa? In ka gama da su, ka tafi har kan kakanninka da ke raye, ka yi reaching out to them, daga gari kaza zuwa kaza, shekara nawa kuka yi, me kuka yi kaza, su wane ne asalin tarihin ku, daga ina kuka zo ku? Saboda mafiya yawa kusan kowa zuwa yi wurin da yake, sai dai wani ya fi wani dadewa, wani ya fi wani ne dadewa. Ko wanda ya kasasa gari, ai assasa wanda ya zuwa yayi. Mahaifata ta Fantami ta riga garin Gombe zuwa Gombe wurin, a nan Gombe ta same mu. Min babil misal, zan iya baka tarihin har yadda aka yi iyayenmu suka sauƙi Gombe ta da Gombe wajen, zan iya baka tarihin, amma ba za ka sani ba sai ka kusanci iyayenka da kakanninka. Wani zai baka wani tarihin bai san wani ba. In ka je wajen wani sai ya kara maka abin da wancan bai baka ba. In ka je wajen wancan sai ya kara maka abin da wani bai baka ba.
Yana da matukar muhimmanci kuma mu yi ƙoƙari mu kyautata wannan ta inda ba za mu sake yadda tarihi mu ya yake ba. Idan mu ba mu samu an mana documenting ba, to mu yi ƙoƙari 'ya'yan bayan mu kuma kar su rasa wannan, su ma kuma mu dora su kar su hana 'ya'yansu wannan. Iya da matukar muhimmanci. Duk mutumin da bai san tarihinsa ba, ai bai san kansa ba. Ran da ka jahilci tarihinka, to baka san kanka ba. Waye zai iya bani kakannin kakansa na huɗu? Mutum ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya. Ni dai zan iya yin na huɗu ba, ina gaba zan wuce ba. Isa bin Ali bin Ibrahim bin Ishaq bin Ibrahim bin Ali. Waɗannan duka zan iya baka cikakken tarihinsu da inda suka rayu. Zan iya baka duk, zan baka. Zan iya baka har kakan kakana, zan iya baka kakan kakan kakana. Amma waɗanda suka ban tarihin duka yanzu sun kare, dukkaninsu sun kare. A waɗanda na zauna da su daga kakannu, kannan kakannu, maza da mata da iyaye, babu ɗaya da ya saura a cikinsu yanzu. So inda ban tambaya ba da shikenan sun tafi da duk tarihin, ban sani ba. Ibrahim kakana ne, babansa Ishaq, kakan Ishaq babansa Ibrahim. Wannan shi ake cewa Gwani Ibrahim, shi ma wannan Gwani Ishaq. Dukkaninsu marubuta Qur'ani ne tun ada. Shi Gwani Ibrahim ya taɓa rubuta Qur'ani tun ada, aka kai shi Kanem Borno, suka yi ta mamakin ashe akwai marubuta Qur'ani a wannan ɓangare na duniya irin haka. In ya rubuta Qur'ani, ɗaukansa ake ana kai shi har su Algeria, su Al-Maghrib, su Misir, tun a lokacin ya rubuta Qur'ani saboda ingancin rubutunsa. Haka shi ma Ishaq, Gwani Ishaq ne. Lokacin da yake tafiya aikin haji da kafa, lokacin sanda Shehun Borno lokacin ya karɓe shi, saboda me? Saboda ya san Qur'anin da yake rubuta da kuma tasirin gidansu a Qur'ani. Lokacin wani sarki ne mai suna Mai Sanda Kura. Mai Sanda Kura shine Shehun Borno a lokacin. Zai wuce da kafa ya kwana ɗaya, sanda ya ajiye shi kwana 4. Saboda me? Saboda girmama abota Qur'ani. Amin, Allah ya gafarta musu. So ina kwadaitar da mu kar mu bar tarihi ya riƙa yankewa. Abinda muka tattara mu tattara, daga nan mu amince da cewa ƴaƴanmu, jikokinmu, jikokin ƴaƴanmu, wannan ba ƙara koma gidan jiya ba. Yana da matukar muhimmanci. Allah ya sa buwan lafiya. قال الإمام النووي رحمه الله، إمام النووي الله ya masa rahama yace: وفي هذا الحديث من الفوائد. A cikin wannan hadisi akwai fa'idodi da yawa. Daga ciki, anna sadaqata alal aqarib, lalle ba da sadaka wa makusanta na jini, afdalu min al ajanib idza kanu muhtajina. Falalansa yafi ba wa waɗanda suke ba ƴan uwanka na jini ba, matuƙar ƴan uwanka na jinin mabukata ne, matuƙar mabukata ne. Bi ma'ana in ba mabukata ba ne, to ba a ce sai ka bayar, sai dai kawai ka tsaya akan kyautatawa da aka saba bisa ga al'ada ana yi wa mai wadata da talaka. Ka je aikin hajji, ka dan dawo, dan darduman sallah, dan ruwan Zamzam, wannan ana bawa mai shi da wanda bai da shi. Mafhum? Tayyib. Babban ka ne biya maka kujera ko wani kaza ɗinka, ko da fi ka arzikin kaje kana ba za ka da hannu banza ba, sai ka nuna kai ma karamci, ka nemo wasu jallabiya masu tsada, ba irin na sabil na riyal goma goma ba, sai ka saya mar masu daraja irin na kwalin nan. Ka duba wani turaren ud mai kyau ka saya masa. Iyalansa, iya da mata ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ka yi wa kowa goma na arziki. Haka ake yi, ka nuna kai ɗan halal ne, ba kawai ka je ka dawo ka share hannu ka baka zana Allah mun je mun da lafiya kana Allah Allah dai ya saka da alheri. Ba haka ake yi ba. Ai shi yasa a sunna, ai tukuici sunna ne. Tukuici ba kawai al'ada ba ne, sunna ce. To bare wanda ya kyautata maka. To mu zo mutane masu karamci, kar ya zama wai kai kullun sai dai a baka, a sama kake kaman aluja. Ba haka abun yake ba, kai ma wata ran sai ka bayar. Wa fihi, a cikin, annal qarabata yur'a haqquha fi silatil arham. Lalle a cikin wannan hadisi muna koyan cewa kusanci na jini ana kiyaye haƙƙinsa a cikin sadar da zumunci. Wa in lam yajtama'u illa fi abin ba'idin, ko da ko baka haɗu da ɗan uwa na jinin ba, sai a cikin baba na nesa. Baba na nesa shine kaka na nesa, saboda a shari'a kakanka baba ne. لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أبا طلحة أن يجعل صدقته في الأقربين. Saboda Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya umarci Abu Talha shi wannan lambu na Bairuha din ya ba da sadakansa wa makusantansa. Faja'alaha fi Ubay bin Ka'ab wa Hassan bin Thabit, sai ya ba wa Ubay bin Ka'ab da Hassan bin Thabit. Wa inna ma, abun sani, yajtabi'ani ma'ahu fi jadd sabi. Ga magana ta fito.
Tare kuma da cewa shi Abu Talha yana haɗuwa da Ka'ab bin Malik da kuma Hassan bin Thabit a kaka na bakwai, ba fa kaka na biyu ba ko na uku, kaka na bakwai. Amma duk da haka ya kiyaye yan uwansa ne, kuma ya ɗauki wannan ya ba su a matsayin mai, a matsayin sadar da zumunci da kyautata wa makusanta. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyaye wannan. Wa an Maimuna bint al-Harith radiyallahu anha annaha a'taqat walidatan fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: لو أعطيتها أخوالك كان أعظم لأجرك. Wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi na 999, daga hadisin Maimuna bintul Harith. Wace ce Maimuna bintul Harith? Mata ce, iyali ne ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asalin babanta ɗan garin Makka ne, mahaifiyarta 'yar ƙasar Yaman ne. Fiyayyen halitta ya aure ta dab da shiga Makka, tsakanin sa da shiga Makka kamar kilomita 19, a nan ya aure ta. A magana mafi inganci, ita ce iyalinsa ta ƙarshe da ta rasu a duniya. Ya aure tana shekara 30 da yan kai, ba ta rasu ba sai da ta kai shekara 80 da yan kai zuwa 90. So bayan wafatin fiyayyen halitta ta daɗe a bayan duniya, kusa ita ce iyali ta ƙarshe da ta rasu. Duk sauran iyalan su rasu sun batta. Maimuna bintul Harith, asali sunanta ita ake cewa Barra. Fiyayyen halitta ya canja, ya ce a Barra bai ba, sai bata Maimuna. Kamar da ya canja sunan Barra mai da wata Juwairiya. To ne ke bayyana mana duk suna mai muni ana canja shi, ba a bari, saboda suna iya da tasiri akan ɗa. Duk wanda aka samar suna, suna iya da tasiri. So mu kiyaye maka zaɓen suna mai nagarta, mai asali a musulunci, mu sa wa 'ya'yanmu maza da mata, ba suna mai zaki ba. Mu muna da wata ɗabi'ar wai son suna mai zaki, wani suna ma ba a san asalinsa ba. Haka ya faru da wani mutum, ya ji suna irin mai zaki a faɗo ne, ya ce yayi wannan, a saki wannan, a yayi, a wannan bai yi ba. A kammala, ya je ga iyalan, ran da aka haifa masa ya faɗi sunan a waya, aka gaya masa, ya fita. Ya fita kuma su iyalin da suka manta sunan. Masu zuwa suna sun zo, ba a san sunan ba, an manta. Aka kira shi, ce wallahi shi ma manta. Yanzu duk irin waɗannan sunaye da ake da su, suna na Khadija, Aisha, Zainab, Safiya, Maimuna, Juwairiya, duk irin waɗannan sunaye, Fatima, sunaye Hafsa, waɗannan duk sunayen ba su yi wa mutum ba, sai ya ji ya samu wani suna mai zaƙi, sai ya mata wai Zinatu, Zinatu. Shi wannan ya ga masa duk waɗancan sunayen. Subhanallah. Allah ya gyara mu, Allah ya gyara mu. Al'amarin babu daɗi. Mu riƙa duba suna mai asali, ba suna mai zaƙi ba. Mafhum? Tayyib. To ita Maimuna bintul Harith, Allah ya kara mata yadda, annaha a'taqat walidatan fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lalle ita ta yanta walida. Walida shine kaman baiwa mace, baiwa mace da ake cewa walida. Fa zakarat zalika li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta yanta, sai ta ga fiyayen halitta, ai wance baiwa ta mace nan na yanta ta manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah sai ya ce: law a'taitiha akhwalaki, da kin ba da ita ga kawunnanki, kana a'azam li ajrik, da wannan yafi girman lada gare ki. Ai da kin ba da ita zuwa ga kawunnanki, yan uwan mahaifiyarki, ai da yafi miki lada a wurin Allah. Wannan yake bayyana mana ɗaukan baiwa ka ba da kyauta wa yan uwanka na jini da ke buƙata yafi ka yanta baiwa din. Qala al-imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce: fihi fadilatu silatir rahim, a cikin wannan akwai falalan sadar da zumunci, wal ihsan ila al aqarib, da kuma kyautatawa ga makusanta, wa addahu, kuma lalle shi afdalu min al itq, wannan yafi falala akan yantawa. Ka ɗauki baiwa ka ba wa yan uwanka kyauta yafi ka yanta. Wa fihi, a cikin sa akwai al-i'tina bi aqaribil um, a cikin wannan akwai kula da yan uwan mahaifiyarka, yan uwan mahaifiyarka, ikraman bi haqqiha, don ƙoƙarin girmama haƙƙin mamarka a kanka. To ka kula da yan uwanta. Wannan yar mahaifiyarka ne, wannan kanwa ce, wannan wan mahaifiya ce, wannan kaninta ne. To ka riƙa mai damuwa da yan uwan mahaifiyarka tana raye, kuma musamman bayan rasuwarta. Saboda me? Idan kai haka kana girmama mahaifiyarka ne. So duk wanda damu da yan uwan mahaifiyarsa bayan rayuwarta musamman, to iya bayyana cewa lalle ya san girman mahaifiya a wurinsa.
Duka yan uwanka yan uwa ne, babu ko kokonto. A wani ɓangare yan uwan uba sun mafi haƙƙin nauyi na walittantaka akan yan uwan uwa, amma kuma ƙauna na haƙiƙa an fi samu a ɓangaren yan uwan uwa fiye da yan uwan uba a mafiya yawan lokaci. Sun fi nuna ƙauna na haƙiƙa. Na'am. Wa huwa ziyadatun fi birriha. Kyautatawa yan uwan babarka, mamarka, innanka, kyautatawa ne a cikin nagarta gare ta. In kai wa yan uwanta kaman ka mata ne. Wa fihi jawazu tabarru'il mar'a bi maliha bi ghairi izni zawjiha. A cikin wannan kuma iya nuna mana halascin mace na iya yin kyauta da dukiyarta ba tare da ta nemi izinin mijinta a cikin kyauta din ba. Don ita Maimuna bintul Harith, sanda ta yi kyauta ta yanta bai wata ba wa fiyayyen halitta labari, kuma shine mijinta, sai ce af aida kaza kika yi da yafi, amma bai ci abin da ta yi laifi ba ne. Ala ayi halin, mace na iya kyauta da dukiyarta ko da ko bata nemi izinin miji ba, amma in ta shawarce shi, matuƙar mijin ba tangadadde ba ne, ba bahago ba ne, to zai fi kyau in ta shawarce shi. Akwai mazan da suke in za ki alheri sai su taimaka miki, su ce a yayi kyau, amma wani mijin marowaci ne, in ma shi kika ba wa ya bayar zai haɗiye ne ya hana. Mace da ce maka miji yana sata dan kunnanta na gwal yana sayarwa ya cinye, ta ɗaki ɗaya suke, amma kullum abin taɓo yake, don in ya gani ta shiga uku. To al'amari ya lalace, al'amari ya yi mai ya a ce miji yana nan muzuru, al'amari ya lalace. Duk abin da ta ajiye zai yi sama da faɗi da shi, kuma ta ce can da take gane sai ya zo ya tsume, wai kar ma a ɗauko magana ana kuma fara, to ba laifi ki ba ne, ai na ce ki riƙa adanawa, ai na ce kaza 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 sauransu. Kuma sai ya zama me, sai yanzu ya koma faɗa, kuma shi ya na muzuru, kuma shi yake faɗa. Wai Allah wadan naka ya lalace, kuma ka rasa ita mai rauni iyalin ita za ka yi na muzuru, kuma ka ce mai kana tausayinta. Ai kai ya dace ka nema ka bata, ba nata ka ɗauke ba. To idan mijin naki ba wai ba hagon mutum ba ne, shawari da shi yana da muhimmanci, musamman a babban abin da zaki da dukiyarki babba. Kamar dan ƙarami ne yau da kullum wannan babu damuwa, amma babban abu, maybe kina da gidan haya, zaki sai da shi a gari kaza, ki mai da shi gari kaza, ya dace ki shawarce shi, matuƙar kina ga ba zai misleading ɗinki ba. In kuma halinsa ne ya jawo baki shawari da shi, to a nan ba zan baki laifi ba. Wannan iya cikin Sahih Muslim, maganan Imamu Nawawi rahimahullah a littafi na 7, shafi na 91. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu fi qissati Zainab imra'at bin Mas'ud. Wannan hadisi ya zo daga Abu Sa'id radiyallahu anhu daga cikin kissa na Zainab matar Abdurrahman bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud, sunan iyalinsa Zainab. Annaha qalat, lalle ita tace, ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, lalle yau kai ka umurce mu da yin sadaka. Wa kana indi liyun li, sannan ni a wuri na akwai kaman ado, kayan ado na mata, shine kamar ce dan kunna da sarka da warwaro, mafiya yawa kaman a ce wanda suke na zinare. Ta ce fa aradtu an atasaddaq biha, ina niyyar na yi sadaka da waɗannan gwalagwalan nawa. Fa za'ama Ibn Mas'ud annahu wa waladuhu ahaqqu man tasaddaqtu bihi alaihim. Sai Ibn Mas'ud ya riya cewa da shi da ɗansa, annahu wa waladahu, shi da ɗansa, a haƙƙu man tasaddaqtu bihi alaihim, su ne wanda suka fi dacewa na ba wannan. Ta cire sarƙoƙinta ne da ɗan gwalagwalanta da ɗan warwaro, za ta yi sadaka. Ibn Mas'ud ya da buƙata, sai ya ce to ni fa ina ga a ka'ida ni da ɗankin ne dace a bawa. Ita kuma sai take kokonto, saboda me? Saboda tana fahimtar cewa maybe ya so kansa ne. Irin wannan ɗabi'a ba a rabuwa ne ta tsakanin miji da mata. Duk yadda aka yi, ko ɗalibar ka ne take zuwa islamiyyar ka, take in kana nasiha ta zauna ta yi ta zuba hawaye. Ran da ka aure ta aka fara zaman aure, ko ba haka za a zauna ba. Yanzu ba kallon akar makalla take maka ba, wani kallo take maka wanne wallahu alam, kai ma ka sani, ba sai na faɗa ba. Mal mas'ul ahla bi a'lama min as-sa'il, a nan ba sai na faɗa ba. To matsalar da muke samu shine ustazai sai ya zo shi sai ga ɗaliba ya ce zai aura, kuma ya aura, wai yadda take girmama shi a aji, akar makalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ta wuce, wai haka yake so yanzu a gidan aure ta masa. A'a, ba za a yi ba, ai haka ba. In kana son wannan girmama ya tabbata, to batta a gidan babanta, daga nan ta je gidan wani, sai ta fita a cikin ajin yan mata da koma ajin matan aure, to a nan za ta girmama ka. Amma ba zai yi ka auro ta, ku zo ku zauna gida ɗaya, ɗaki ɗaya, kuma ka ce wai yadda take a ajin islamiyya haka za ta maka. Haba mana, ka kaso kanka da yawa. Yanzu kai auren ta ba aka rama kalla ba ne, yanzu kai mai gida ne. So duk wannan girmama da kake gani sai ka haƙura da shi, zaka sadaukar da kashi 70 zuwa 80 cikin 100.
Yanzu sai kuma ka nemi girmamawa da ya dace iyali ta yi wa mai gidanta. Wannan kuma yana faruwa ta ɓangaren ka riƙe mutuncin kanka, haƙoƙinta da shari'a ya ɗora maka duka ka kiyaye iya gwargwado, ka bata haƙƙin. Sannan kuma rayuwar aure, ka yi rayuwa ta aure irin wadda ka koya mata islamiyya ake yi, don daga can ka yaudaro ta, ta amince da kai, ka yi ta mata bayanin rayuwar auren, annabi yana kaza, an karantar da kaza, to sai ka yi irin wannan. Ba ka zo ka koya mata hayatun nabi ma ahalihi, kuma yanzu ka zo ka shiga rayuwar yan duniya kuma ta saurare ka, ba zai yi ba, ba zai yi ba. So wannan iya cikin kurakuran ustazai. In ka yi alkafura ko al'imani, ka ce za ka auri ɗalibarka, to ko fa yanzu tana zuwa, yanzu abin da take buƙata, yadda ka karantar da rayuwar aure a aji, sai ka yi irinta. Kuma duk haƙoƙi da kake ta bayani, kake ɗaukan diri, huququz zawji ala zawja, huququz zawj zawja ala zawj, yanzu sai ka ɗabbaka su 100%. In ta maka afuwa, to ka samu 99%. Wannan ka'ida ne duk a kiyaye. In ko ba za ka iya ba, to batta ta riga maka akar makalla, sai ku zauna lafiya. Daga gidan babanta sai wani ya ɗauke ta, daga nan sai da koma ajin matan aure. In kana da ajin, sai da kare shiga wataƙila, to sai ga darajar ka ta karu. Amma in ka kawo ta gida, to ba zai wancan ladabin ajin shi za a nan ba. Shi wancan yanzu ka riga ka zubar da shi completely, ka fita daga akar makalla malam, yanzu ka zama mai gida. Saboda da tana ganin ka ka sha rawani, ka sha hula, kana zuwa idan ka a ƙasa, ko daga kan ba ka yi. In ma wani abu ya ka ce astaghfirullah, astaghfirullah. Yanzu kuma a gida ba haka kake ba. To wancan sai ka haƙura da wancan, sai ka zo ka nemi wannan ɗin kuma yadda ake yin sa. Yana cikin matsalar ustazai da daman ustazai suka wuri ɗaliban su a samu matsala. To da suke missing kenan, wai duk yadda take ajin nan sai ta yi a gida. Kuma shi fa yadda yake zuwa ajin ba haka yake zuwa a gidan ba, kuma haka yake so a rayu da shi, sai ka ce mala'ika. Ai ka san ba zai ba. Yanzu dole in ta ka aure ta, dole sai abin da ka koya mata ajin sai ka tsabbaka shi, don akan wannan ta yadda da kai tana ga yanzu yadda ake ajin nan haka za ka yi rayuwar auren. In ko ba ka yi wannan ba, to tana maki ta ga kayi felin, sai girman ka ya zube. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Ibn Mas'ud ya ce shi da ɗansa ya dace iyalin ta ba wannan gwalagwalan da za ta yi sadaka din. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da ta tambayi manzon Allah ce ga abin da Ibn Mas'ud ya faɗa, sai annabi ya ce: "Sadaqa Ibn Mas'udin, zawjuki wa waladuki ahaqqu man tasaddaqti bihi alaihim." Yace Ibn Mas'ud ya faɗi gaskiya, da ke da ɗanki su suka fi dacewa ki ba su wannan sadaka, saboda sadakar nafila dai ba ta farilla ba, zaka su ya dace a ba wannan sadaka din. Wannan kuma ke ƙara bayyanawa cewa duk da kake da iyali, kuma duk da ta da addininka, in kai fatawa wani lokaci sai ta nemi fatawar wani mutum kuma, saboda kai ana ga fatawar ka yanzu akwai dan 419 a cikinta, sai wani yayi validating fatawar, sai a ce shi da gaske ne abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma kai saboda tana ga yanzu ba zai yi ka zama kai ne ake karanka kuma kai ne alkali ba. Shine matsalar da ba a ganiya. Wai shi yana son da shi take faɗa, kuma shine mufti din, kuma shine alkali. Ba ustazu ko ai ba kai adalci ba. Sai ka bari inda ake da matsalar da bai ta shafe ka ba, za a samu objective opinion naka, sai ka nemi. Amma a yanzu kai ne tukunna ake husuma da kai, kuma sai ka ce kai ne mai fatawa kuma kai ne alkali. Ai mulkin mallakan yayi yawa. Dole ka dan sakar ka ce ka bari tukunna ta nemi fatawar wani. In ya so in baka da wani ba, sai ka kira shi a waya ka ce na ji ɗalibai na sun kira fatawa ka ce kaza, eh to ni ga fahimta ta. Sai ka sa hands free, sai ɗaliban naka su ji. Kai kana nufin iyalinka ko? In ka kure shi to sai ta ji. Amma ba zai haka kawai ka zo kuma ka aure ta kuma ka yi abin da bai dace kuma ka ce kai ne mufti kuma kai ne alkali. Ai ba a haka. Dole ka riƙe ɗaya ka hakura da ɗaya. Wali hadithi Zainab al-akhir, a wani hadithin Zainab na daban, wa fihi cewa annaha arsalat Bilalan, sai ta aika Bilal, yas'alu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, iya tambayan annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, ayajzi anni an unfiq ala zawji, shin ya wadatar da ni idan na ba da wannan sadaka ta nafila ga mijina, wa aitam fi hajri, da kuma marayun da ke under my protection, wanda suke kaman kan cinyata, su ne wanda suke ƙarƙashin kulawata. Cewa a tambaya mun idan na ba mijina da waɗannan marayun da ke gabana sadakar nafila yayi? Fasa'alahu, sai Bilal ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce na'am, yayi. Walaha ajran, tana ma da lada biyu, akwai ajrul qaraba, akwai ladan kusanci na mai gidanta ne da marayunta, wa ajrus sadaka, kuma akwai ladan sadaka. Mafhum? Wa fi lafzin li Muslim, a cikin wani lafazi na Muslim, lakuma ajran, Suna da lada biyu a cikin wannan: akwai ajrul qaraba da kuma ajrul sadaqa, ladan kusanci na auratayya, saboda banda kusanci na jini akwai kusanci na auratayya, wanda dalilin wannan ana cin gadon juna ma. Wa ajrul sadaqa, da kuma ladan sadaka, li'annaha, domin ita, kana ma'aha imra'atun min al-ansar hajatuha hajatuha, sannan tare da ita akwai mace daga cikin al-ansar wanda bukatarta shine kuma ita ma bukatar ta. To haka abin da za ta bayar sai ta ba wa ita matar, tunda tana ƙarƙashin ta ita ma. Wannan ya zama akwai ajrul qaraba, akwai kuma ajrul sadaqa. Qala al-imam an-nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi Allah ya masa rahama ya ce: fihi al-hath ala sadaqa ala al-aqarib wa silati al-arham. A cikin wannan akwai kwadaitarwa wajen ba da sadaka ga makusanta, saboda wannan iya sadar da zumunci. Wa anna fiha ajrayn, yin wannan kuma iya da lada guda biyu, ladan kusanci da ladan sadar da zumunci. Wannan ma iya cikin littafin Sharhan Muslim na Imam Nawawi, a shafi na bayan wancan, shafi na 92, wancan 91. الصدقة على ذي الرحم الذي يضمر العداوة في باطنه من أفضل الصدقات. Yayi muke da lokaci na saura minti nawa? Minti 1 ko 2. To sai mu dakata a nan insha Allah. Idan Allah ya kai kwanan mu a darasi na 13, sai mu tashi akan wannan ko insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu, ba hujja akan mu ba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا، ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا، ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.